Maraba da Al'umma TV, tasha ce na gari na kowa.
Maraba muke da Al'umma, tasha ce na gari na kowa.
Al'umma TV, ku saurara, tasha ce mai ilimantarwa.
Maraba da Al'umma TV.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da kuma sake saduwa cikin shirin na Taskar Al'umma. A shirin na yau dai ya samu gaito wani matashin ɗan siyasa kuma wanda yake ya daɗe ana gwagwarmaya shi a ɓangaren siyasa, wanda kuma a halin yanzu shine mai wakiltar Zurmi ta Gabas a majalisar dokoki ta jihar Zamfara, wanda kuma shine Alhaji Salihu Usman Zurmi, wanda insha Allah shine tattauna akan a cikin wannan shiri na Taskar Al'umma. A wadar ma farko zuwa cikin wannan shirin na Taskar Al'umma, barka da zuwa.
Masha Allah, barakallah.
Masha Allah. To ranka daɗe, dama al'adar shirin ne a bakon mace ɗin ba da tarihin rayuwarsa.
To, suna ya riga ya gabata. An haife ni kamar shekara 62 ko kuma 60 ɗin da ta wuce nan baya a garin Zurmi. Na samu karatu na addinin Musulunci kamar yadda yake a al'ada ce, uwaye su tarbiyyantar da ɗiyansu da karatun Alkur'ani, da shi na fara a makarantar Malam Idris. Kuma ita wannan makaranta, alhamdulillahi, cikin tsarin da Sardauna ta kwafo daga Sudan da Egypt, ina daga cikin waɗannan amfana. Ita makarantar da ni ana ce mata Nizamiya, ma'ana makaranta ce wadda an ka tsara ta tafi da ilimin zamani da tsantsan ilimin addinin Musulunci tare da harshen Larabci. Ita ne a garin Zurmi. Daga nan na wuce makarantar horon malamai da ke Ƙauran Namoda, inda daga nan bayan na kammala ta na wuce Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, wanda yake nan na samu digiri na farko da digiri na biyu. Sannan daga baya na ɗan taɓa karantawa, sannan na zo na zama ma'aikacin gudanarwa, ma'ana administration, kuma na yi 'yan shekaru da yawa, na kai har matakin albashi na 15 ko 16. Daga nan na aje, na shiga jam'iyyar PDP, kuma cikin yardar Allah suka bani takara, na tsaya ma mazaɓar Zurmi ta Gabas a zauren majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Allah Ta'ala ya yi juyin da ya yi, muka kasance mu ne halattattun kuma muka zama mu ke zauren majalisar dokoki. Daga baya gwamna ya canza sheka tare da tasashen 'yan dukkan majalisa ɗin, tun daga na tarayya har sanatoci har su 'yan uwa na jiha, face mu uku kawai, ni da deputy governor Mahadi Aliyu Gusau da Kabiru Yahaya Classics mai wakiltar Mafara da Anka a zauren majalisar dokoki na tarayya, sai ni Honorable Salihu Usman Zurmi mai wakiltar mazaɓar Zurmi ta Gabas. Kuma ina tabbaci har yanzu ni ɗaya akwai ɗan PDP a zauren jam'iyyar majalisar dokoki ta jihar Zamfara.
Na'am. To, honorable, kamar mun za mu so mu ji kamar me ya jawo ra'ayinka na ƙin bin shi gwamna da shin shika?
Alhamdulillah, babu wani abin da ya ja ma ra'ayi, illa dai zaman ina da aƙida da tunani. Number one, na san a PDP Allah ya so ni da matsayin, kuma Allah ya tabbatar da ni ni zamo, kuma ban ga abin da ita jam'iyyar PDP ta hito da shi ba na kyama ko na musguna mani. Don haka ga ban dalilin da zai sa in yi butulci ga damar da Allah ya bani cikinta.
Na'am. To yanzu siyasa ta buɗe zani, kuma an shigo gadan-gadan cikin sha'anin siyasa, inda yanzu an riga an samar da rigarta da kuma wandonta a bayyane. Za mu so mu ji kai a matsayinka na wakili na al'umma a yankin Zurmi ta Gabas, yanzu wani shiri aka yi?
To, ita uwar jam'iyyar PDP ta ƙasa ta fitar da tsari iri biyu. Tsari na farko, akwai abin da ke ce ma campaign council. Shi campaign council ta haikar da waɗanda za su gudanar da shi a tarayya, ba za su kasa mutum 700 ba ko abin da ya fi. Na biyu, ta ba da umarni kowace jiha a je a yi irin wannan campaign council ɗin, wanda yake kuma ni ina ciki a matakin jiha. Ta sake ba da umarni a ƙaramar hukuma ma a haikar da makwatankwacin shi, shi ma a ƙaramar hukuma ina ciki. Ta sake cewa a je a yi shi a mazaɓu, shi ma a na mazaɓata ina ciki. Ta sake ba da dama a yi shi a akwatin da mutum ke jefa ƙuri'a, shi ma ina ciki. Wa'annan su a strategies ɗin da akwai yanzu na campaign wa PDP. Sai in sauran abubuwa sun fito muka gane menene ciki, sannan in ƙara haske. Amma dai yanzu wanga shi an mataki. Sai mataki na biyu, akwai management.
Ta yi campaign management. Shi campaign management waɗansu ne waɗanda su adda strategy da gudanar da yadda za a yi campaign ɗin. Shi ma akwai shi a matakin jiha, akwai shi a matakin ƙaramar hukuma, akwai shi a matakin ita kanta mazaɓa.
Na'am. To gwara mu ci gaba, na son ji a zaman kan ɗan majalisar dokoki a jihar Zamfara mai wakiltar Zurmi ta Gabas. A masu kalmar soji, shin wani ayyuka ne kawai al'ummarka, musamman wanda za su kai mai yiwuwa kila ka dawo manemin wannan kujera ɗin, ko kuma ka goyon wanda za ka goyon baya domin a ƙara samun wannan kujera ta tabbata gare ku yan PDP?
To, alhamdulillahi, ni ba cikin gwamnati nake ba, ɓangaren zartarwa nake ba. Abinda an nau roƙo ko doka. Na yi roƙo iri biyu zuwa uku. Roƙo na farko, na nema tare da marigayi G. Ahmed, Allah shi mashi gafara, a yi mana joint project wanda ya tashi daga wani wuri da ake ce ma Jangero yanzu da junction na Badarawa, a ɗauki hanya daga nan ta ratsa Badarawa ɗin, ta ratsa Kwaren Isa, ta ratsa Kuriya, sannan ta shiga yanki na Zurmi irin Kuturu, Birane, ta kewayo Kushabawa, ta ɓulla Jaja. Lalle mun sa shi, mun yi ƙoƙari ya shigo budget. Illa dai gwamnati bata ba da kwangilar ba, duk da yake Mamuda ya fa gwamna Mamuda sadda yana gwamna ya fara aikin. Kusan duk kwalbatocin da ya kamata a yi wurin ya riga ya su. Shi yasa muka nemi gwamnati dawo don ta yadda aikin zai taimaka wurin rage matsalar rashin tsaron nan. Na biyu, na kawo buƙata a yi mana hanya daga Zurmi zuwa Rukudawa, daga Rukudawa zuwa Dumburum, daga Dumburum zuwa Fafara. Shi ma wannan yana cikin budget, illa dai gwamnati bata ba da kwangila ta ba. Muna fata ko ina nan ko ba nan, tun da ya kasance a budget, a zo a yi. Abu na gaba, akwai roƙon da ma ita hukumar ilimin firamare ta biɗe ta ƙasa cewa akwai wani ƙauye na nan Roha ake ce mai, akwai tarsashin yara na ɗiyan makiyaya barkatai, wanda kowa bi hanyar zai ga irin yadda yaran nan ka takawa da ƙafarsu saboda shawa ta karatu da suke da shi, tun daga nan ƙauyen har zuwa Baicen Dauran, wanda bai kasa kilomita 8. Na roƙi ita hukumar wannan ta yi ƙoƙari ta samar da wannan class ko kuma gini don yaran nan su sauƙaƙu ga yawan tafiya ƙasa da suke. Wayannan kenan. A hukumar CSDP ta bani gudunmuwa gagaruma, yadda ta je ta gina mani ɗakin shan magani da rijiya a wani wuri da ake cema Ɗan Kodau. Ta yi man irin wannan ɗakin shan magani da rijiya a Ƙaurar Dawa. Ta yi man irin wannan rijiyar motorist da ke Bakon Gebe. Wayannan suna daga cikin abubuwan da ni. Sannan ban taho da list ɗin ba, bayan tsammanin za ka yi man irin wannan tambaya ba. Na ɗauki ƙudurin gyarawa a aljihuna duk inda borehole take wadda ta tsaya, in yi ƙoƙari matuƙar tana iya dawowa ta yi aiki, in ga ta dawo. To alhamdulillahi, na fara da mazaɓar Dauran, na fara da mazaɓar Dauran Birnin Tsaba, kuma na shiga mazaɓar Zurmi. Da yake mazaɓa shidda garan, sauran mazaɓu ina da ƙuduri, sai ga wannan bala'i da Allah ya kawo mana na rashin zaman lafiya da tarwatsa mutane da ake yi.
Na'am. Masu kallon mu, gadi a shagala, ana tare da shirin tattalin al'umma ganin talabijin na al'umma da ke nan Gusau a jihar Zamfara, inda wannan makon mun samu gaito wato Honorable Salihu Usman Zurmi, dan majalisa mai wakiltar Zurmi ta Gabas, masu dokoki ta jihar Zamfara. To za mu je hutun rabin lokaci, mu dawo za mu ci gaba insha Allah.
Lafiya uwar jiki ta Annabi, ba mai fushi da ke. Lafiya. Muna gaida likitan asibiti mai ba da magani. Lafiya uwar jiki. Lafiya uwar jiki. Lafiya uwar jiki ta Annabi, ba mai fushi da ke. Ina gaida likitan asibiti mai ba da magani. Lafiya uwar jiki ta Annabi, ba mai fushi da ke. Muna gaida likitan asibiti mai ba da magani. Ziyara za na wuce asibiti gun ba da magani. Yau na je na gani, na zurfa tunani na tintini.
Barkamu da dawowa. Honorable, Kamar yadda ka faɗa, ka kai da ƙudurori da dama a masu dokoki ta jihar Zamfara, musamman ta ɓangaren ka, wanda kuma yanzu dai babu abin da ya aiwata. Kamar kai ya kake shi ne, kuma me kake gani ya kawo hakan?
To, na farko dai ban ji daɗi ba. Zaman ina wakilta ɓangare na kawo ƙuduri wanda yake abu ne mai yiwuwa kuma ya kamata gwamnati ta duba shi. Dalilan da ya sa ba a yi ba ban san su ba, kuma ba zan yi zarɓaɓi ba in ce ga wani abu wanda ya hana a yi su. Amma har wa yau ina roƙo, ina kira a dubi ingancin tattalin arziki da taƙaitar da wahala na waɗannan wuraren a harkokin sufuri, a zo a samar da waɗannan ayyuka da na roƙa. Da ita hukumar bi ɗaya ta ilimin farko ta dubi duk yadda ya kamata a zo a yi ginin nan na wannan makarantar primary school da na roƙa a yi wannan ƙauye Sabon Gida ko kuma Runwa Ake. Haka ba zan manta ba, na kawo masu ƙudurin gyaran waɗansu makarantu irin na Rukudawa da irin Kuturu, har an ɗauke su priority za a yi. Shi ma ban san dalilin da yasa har yanzu a ayyukan nasu bai yi ba. A haka na yi roƙo a kafar watsa labarai, ba a ƙudurce ba, tunda an riga an ba da wani aiki daga kwanan Magarya shigowa garin Magarya, ya kwaɗo hanyar Yan Buki, ya dawo Runwa Ake. Na roƙi a dubi yiwuwar game shi daga na hanyar Yan Buki ida kaiwa Yan Buki ya kai Kuturu. Shi ma har gobe har jibi tunda ba a kammala aikin ba, ina sa ran gwamnati ta yi adalci ta yi mutane wannan aikin. Abu na gaba, na ya kuskure, gwamnati ta ba kowane ɗan majalisa dama ya kawo wurare guda biyu da za a gina ma masallatai kuma gini na zamani. Ina cikin waɗanda Allah ya sa aka ba da waɗannan gine-gine a Kuturu da Ɗorayi, kuma ina tabbata ma ayyukan nan yanzu har sun wuce lintel level, sun kai ga head cost.
Masha Allah. To, Honorable Salihu Usman Zurmi, a kwanan cikin makon da gabata ne aka gabatar da zaɓe na biyu na fidda gwani na gwamna na jam'iyyar ta PDP a jihar Zamfara, wanda kuma an ta samun abubuwa da dama wanda suka kawo turkiya ga wannan abin. Me za ka ce akan wannan zaɓen da aka sake?
To, abin da zan ce, ban da hannu, ban sani ba, kuma ban shiga.
Kamar yaya?
Ba a gayyace ni ba, kowane ɓangare da ɓangaren waɗanda ta kotu da waɗanda aka kai kotu, ba wanda ya taɓa tuntuɓa ta matsayina na ɗan PDP. Don hakan ga ni ban san an yi ba kuma ban cewa an yi.
Na'am. To kwanan baya an ji ka a kafan watsa labarai kana cewa babu shugabanci kuma babu shugabanni na PDP a jihar Zamfara. Me za mu so mu ji ƙarin haske game da wannan batun ɓangaren da kai a kwanan baya?
To, shi kundin tsarin mulki na jam'iyyar PDP ya yadda tsari daban-daban, tsarurruka daban-daban ya fitar. Tsarurrukan ga da ya fitar, akwai ward congresses, akwai local government congresses, akwai state congress. Shi state congress babu makawa an zo an yi, amma is a faulty, ko da an kai shi ba daidai an kai ba. Rashin daidai din sai an ta an dubi abin da aka ce ma establishment na state congress. In ka dube shi, ya ba da hurumi cewa kowace mazaɓa sai ta zaɓo delegate guda uku. Kowace ward na zaɓin delegate guda uku. Cikin uku ɗin nan dole ne ya kasance guda mace ce, wanda yake ni a mazaɓata ba a yi wannan zaɓe ba, naɗi an kai.
Kamar ya naɗi?
Eh, jama'iyya cewa ta akwai forms na takara na congresses ɗin ka sau wani ya sau wani, wani ya sau, kamar mutum ko nawa adda buƙatar su zama delegate ɗin nan, a zo a yi zaɓe na adalci, a zaɓe waɗanda Allah ya ce. Ba a yi ba, zanna an kai an rubuta sunaye.
To kai ya ka ɗauki wannan zaɓen da aka yi a jimar ta gabata na cewa shi His Excellency Dauda Lawal Dare shine kuma haikularsa?
In ce ma ni ban san an yi ba, ai na gaya ma ban san an yi ba, ba a tuntuɓan ba, ban zo ba, ban labarin yadda an kai.
Amma dai
Ban iya faɗan an yi daidai ko ba a daidai ba, don abu ne wanda ban san yadda an kai shi ba.
Eh. To wasu, amma kai honorable, a ta wannan ba kan cewa kamar wasu za su ɗauka cewa kamar akwai wani lauje cikin naɗi tsakaninka da ita jam'iyyar taku.
Eh, ko sun ɗauka ba su yi kuskure ba. Sun yi abin da haƙƙi na ɗan adam. Ba komi da ni, tamkar babu ni.
Kenan baka yarda da wannan zaɓen da aka sake ba kenan.
Ban ce ma haka na ba, ni ban kusa an yi ba.
Baka san yi ba. Eh. To yanzu dai ka ce baka san an yi ba.
Na'am.
To yanzu kenan ya kake ganin kai Naka, domin wasu na zargin cewa kamar kai an taɓa ka ne, shi yasa kake wannan takin saƙa da ita jam'iyya.
Ai ba kama ba ne, na hito ƙarara na faɗi cewa a nake ba a komi da ni. To mutum da ba a komi da shi, me ka iya ƙarawa?
To amma kuma kai wanda a shugaba, kai ɗan masani fa mai wakiltar al'umma da dama.
Tabbas.
Kun ce ba a komi da kai. Wannan kana ganin abu ne wanda wani kunnuwa za su
Ai kamata ya tunda har na faɗi ba a komi da ni, ka yi balansin ɗin abun. Ka biɗi shugabancin jam'iyya ko wani mai iya mai da martani. Ga maganar da wane ya faɗi ya ce ba a komi da shi.
Amma kamar da me ba a yi da kai?
Komi ba a yi da ni. Ba wani
Amma da wanda a shugaba, kai mutum ne mai cin gashin kanka, kuma ka ce ba komi da kai. Ka zama kamar da mi ba a yi da kai wanda har su suka harzuƙa ka.
Tunda dai ka matsa da tambayar. Kamar yadda baka labari. Ni ko an so ko an ƙi, ina cikin state exco. Ka tambaye su ka ji an taɓa gayyata ta meeting. Ina cikin state exco. Ka tambaye kowane su ka ji wa ya taɓa gayyata ta meeting ko ya ban labari ga abin da aka yi. Sannan sun tafi Kaduna, sun tafi Sokoto, sun tafi Kano, duk ga irin ku ka je yasi, ban da wani yaƙini na ai haka nan. To don me zan zo in yaudari kaina in ce tahiya ake da ni ko ana yi da ni?
To yanzu me matsayinka ga ita jam'iyya? Ko za ka Ba za ka shiga ba?
Ɗan PDP da ni cikakke. In ta ina? Haba, har abada wallahi.
To madalla. To ranka da hawa yau game da ainihin ita jam'iyyar PDP kuma zaɓen da aka yi. Wasu na ganin cewa mai yiwuwa a ƙara kai rana, ruwa rana game da wani zaɓe ɗin. Kai me ra'ayinka?
Alhaji Yahaya, ka fahimce ni, ni fa na gaya ma ban da hannu ga abubuwan nan, ban san komai game da su ba. In zo in faɗi wani abu tamkar yaudarar kaina zan yi. Don haka ga na haya ma duk ɓangaren nan da masu jayayya da waɗanda aka jayayya da su, ba wani ɓangare da ya jawo ni ya tafi da ni ko ni san abin da ya kai. Don haka in zo in ce wani a daidai ko wani ya kuskure, to na tabbata mayaudari.
To amma kuma kai me yasa ba jawo ka ba?
Shi ne ya kamata ka bincika. Ai na baka dalili ka je ka binciko. Ban san dalili ba.
Amma na san ji daga bayan ka akwai wani babba, domin su suna zargin cewa kaman kai kana hararen zuwa wani wuri, shi yasa ba su tuntuɓar ka.
Wani wuri kamar yaya?
Kaman ka bar party ɗin na PDP.
Ka tambaye ni yanzu na ce ma ban bari har abada. To kuma ina wannan magana ta taso?
To madalla. Honorable Salihu Usman Zurmi, a ɓangaren sha'anin tsaro, inda ke wakilta Zurmi na ɗaya cikin wuraren da ke fama da wannan sha'anin tsaro, rashin tsaro a jihar Zamfara. Kamar me za ka ce akan wani abu da ke damun al'ummarka?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Illa da cutarwa da wahalaswa, wannan abu ya shahi kusan kowace mazaɓa daga cikin mazaɓuna. An mutu, ita dukiya ba maganar ta aka yi ba, lafiya ba maganar ta aka yi ba. Abun sai ya lafa ya sake dawowa. Illa dai kamar yadda ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Muna roƙon Allah, Allah shi kawo mana ƙarshen wannan abu, ya ba mu maslaha da zaman lahiya zai dawo muna kuma ya zama ɗorarre. Babban abin da ya tayar man da hankali, yanzu in ka gama wannan interview ɗin da ni, zan sa maka shi ka jiya, an turo mani. Su wayannan fitinannun mutane sun haɗa ƙarhi, ma'ana ɓangaren shi Turji da ɓangaren ɗan ƙarami. Amma dai sun wa yanki na adalci tun da gurbin Ɓore har abin da ya kawo Ƙauran Namoda, sun ce ba su kashewa.
Ba su kashe kowa.
Ba za su kashe kowa ba.
Amma suna kamawa.
Wannan magana ce ta yanzu. Sun kama wani ɗan Zurmi, duk da yake ba san kowanne ne ba, an dai turo mani sun anshi naira 400,000 tsakanin jiya da yau. An sako shi. Amma sun yi gargaɗi cewa ko gurbin Ɓori, to akwai yiwuwar su kan mai. In kuma sun ka kan mai miliyan 1 ce sai an ba su. Don haka mutane su ƙaurace ma bin wannan hanya daga Gusau zuwa Jibiya. Kuma shi ɗan Jibiya, kamar yadda wannan abin da aka turo mana ya nuna, kowa sun ka kama ɗan Jibiya, to ya zama rigayi. Kashe shi za su yi. Kaga wannan abu ba abun farin ciki ba ne, sai dai mu ce wala haula wala quwwata illa billahi.
Kamar wai wannan bayanin.
Zan sa maka shi, ban san sunayensu ba, illa dai an sako mana shi 'Yan bindiga ne ya bayani, amma ba ga bakin su an ka jiya ba, ga bakin waɗansu mutane aka jiya.
cikin su 'yan bindigan da suka wannan bayanin?
Su kuma mutane suka ba da sanarwa don jama'a ta ji ta kuɓuta.
Na'am. To amma kai ya kaga ita gwamnatin jiha irin nata yunƙurin na ganin cewa, domin wasu na ganin cewa kaman babu wani abin da ita gwamnati ta yi na sha'anin tsaro. Kai me ra'ayinka game da ita gwamnatin jiha mai ci yanzu?
A ni ban yadda ba ta yi ba. Ni na san ta yi abubuwa da yawa waɗanda ka kawo sauƙi ga sha'anin tsaro.
Amma inda aibinta yake, inda illarta yake, ba ta ba da kula ga waɗanda abin ya shawa. Za ka iske mutum an kashe mai mata ko shi an kashe shi, an bai yara da mata, babu wani tallafi na ƙwarai na kula da lahiyarsu, na kula da wurin zamansu, na kula da abincinsu. An tarwatsa garuruwa, an wace garuruwa. Kai shaidu ne, kai ka ga irin yadda ya har yanzu magana gada aka ina da 'yan gudun hijira waɗanda ni ba su mahauka na musu. Har yanzu magana gada aka yi, saboda gonakinsu, noman da suka yi bara an hana su yi ba, kuma waɗansu su an kashe iyalansu da 'yan uwansu da yawa. Har gobe har jibi ina tare da su.
Amma kamar ta wajen magance shi sha'anin ganin bindiga, me kaga, wace rawa kake ganin ita gwamnati ta taka?
To, a ga yadda taka faɗa, ta taka rawa ta ƙwarai ga yadda take faɗi, saboda masana yaƙi da rigingimu na duniya sun tabbatar da bindiga ba ta kawo ƙarshen irin waɗannan abubuwa sai tattaunawa. To kuma alal haƙiƙa tana ikirarin tana tattaunawa. To kuma tunda tana ina ikirarin tattaunawa, dole mutum ya yarda. Kuma akwai ma alfanun tattaunawa da ni na gani guda biyu zahiri. Na ga an tsagaita waɗannan fitintunun a yankin Shinkafi har abin da ya kawo Ƙauran Namoda, har abin da ya shiga yankin Zurmi. Sannan sama da a ƙasar da nake wakilta, shi ma akwai sauƙi mai yawa, mai yawan yawan gaske. Don akwai garuruwan da da billahi lazi komi an ka baka ce su baka zuwa, amma yanzu ana bin su a tai lami lafiya. Don haka wannan tattauna ta kawo wannan abu. Na san gwamnati na yunkuri na cewa ana tattauna, kuma ni ina ganin alfanun tattauna. Illa dai abin da a fata ta a yi abin a cimma ƙarshe.
To suna ganin cewa akwai bambanci tsakanin ɗan bindiga da ɗan tawaye. A sulhu ana shi da 'yan tawaye ba da 'yan bindiga ba, domin su 'yan tawaye sun haɗa da gwamnati, su kuma 'yan bindiga wasu na ganin cewa da wasu ke faɗa. Kai ga na ganin da wasu ke faɗa, da gwamnati ko da al'umma suke faɗa?
Wato ai Rashin fahimta ne.
kamar da su masana ke faɗi.
Duk inda ka ji ana magana 'yan tawaye, wayayyu ne, masu ilimi ne, saboda an musu ba daidai ba su zo su kare 'yancinsu.
Wai musu ba daidai ba.
Ta bijirewa. 'Yan tawaye yake magana. Duk inda ka ji ɗan tawaye, Mai ilimi ne, ko hukuma ko al'umma sun musu ba daidai ba su bijire don a dawo a tafi tare da su ko a daidaita su.
idan gwamnati ta hukuma ta musu ba daidai ba.
Shi kuma waɗanga irin wannan abu ne, zalunci ne ko rashin riƙe su suka tunanin ana musu. Suna cikin ƙungurmin daji, ba ruwan sha, ba wutar lantarki, ba godabbu, ba asibitoci. In ma sun shigo cikin gari, kaddara ta kama sun ci gonar wani ko ɗan karmami, in an tai kotu ba a raga musu, ko ga 'yan sanda ana musu abin da bai kai abin da sun kai ba. Sannan in suka je asibiti, wawa su aka yi, kamar ba mutane ba ne su, ko kamar ba su da yanci. Wayannan ga gonakai an rabe mana daji muna noma, burtali an rabe mana shi muna noma. To idan da gwamnati za ta dawo ta dubi waɗanga factors ɗin, kamar yadda shi mai girma gwamna ya ɗauko sha'anin rugga, da an mai da yin rugga abu na gaskiya, tsayawa a za a yi, tunda har an yardstick ɗin za a yi nan, za a yi nan, za a yi nan. To wadda an ka fara ma an kasa gama, balle a zo a kawo facilities ɗinta, balle su su ga menene an ka yi, kuma su yi kwaɗayin a zo a yi shi inda an ka ambata za a yi. To an zo abin ga ya zama labari.
To man ka dubi duk abubuwan da ka zazzana bai shafi talaka ba, domin talaka shi ma kansa musamman na karkara bai samun duk abin da kace. Akwai ma inda wasu ma ba su da makaranta, wasu ma ba su da ruwan sha, amma wasu su ne za a je cikin masallaci a kashe su, ko a iske su gona a kashe su. Kana ganin akwai adalci ga wannan? Ga su 'yan bindiga ɗin?
Ƙilan kai baka fahimci magana ba. Babu wani ƙauye da babu hukuma. Idan shanunsu ko awakansu ko tumakansu suka shiga, aka tai ga mai anguwa, maimakon karmami da suka ci, mai anguwa kuɗin damma ya ka ansa ko buhuhuwa. Wannan sanannen abu ne, ba wani abu ba ne wanda a ɓoye. Yanda ma hukumar 'yan sanda take ko uban ƙasa, abu ya wuce mai anguwa, ga hukumar 'yan sanda za a taya ko ga uban ƙasa. The same thing, the same treatment ake musu.
To amma
Ina zuwa. Idan kaddara ta kama suka zo asibiti, kamar yadda baka labari, wani circumstances ya sa su zo asibiti.
To amma kana ganin wanga ya ci su ta kashe talaka wanda bai ji bai gani shi ma kansa.
Ai malam Malam kila ka ki fahimta ta.
Ai gwamnati ita kan yin asibiti. ita kan yin
Tun farko na yi ma ina ƙoƙarin in ma distinguishing ɗin tawaye da fitina.
Suna ganin ɗan tawaye shine wanda ke faɗa da hukuma, kuma ya san wani abu ga hukuma ko su shirya hukuma. Shi kuma ga Eh, saboda ba shi haƙƙin shiga ga hukuma.
Amma me yasa ya haka nan? Don me? Don ya san haƙƙi ne. Ana sanin haƙƙi, ina zuwa.
Amma kan hukuma ne kawai ta ba ta ka ba.
To bari ya to hili.
In yan tawaye ba su kashe mutane.
A ba tsaya in ma bayani fili. Bambancin ɗan tawaye da su ilimi.
A su ma ga suna da ilimi ai.
Ba su da shi.
Baka san su ba ne, ba su da ilimi. Ba su da ilimi.
Suna da
Ba su da
sun iya sarrafa bindiga, sun iya mi da mi da mi, a ilimi ne wannan.
A'a, ba ilimi ba ne. A sarrafa bindiga nan za ka fara tunani a sun kai sun ka iya sarrafa ta.
To kai da mito an ga sun sarrafa ta.
Shi ya kamata ka cike mun bincike.
Eh, kai da kace wa ilimi ya an kai sun ka fara.
Ni na san ba su da ilimi, duk wanda ka ba takarda ya rubuta
Wani kuwa musu.
To shi ne ya kamata ka gano.
To an koya musu aka kenan suna da ilimi kenan, an koya mutum ya iya.
A'a, ai ko da an ka raba ilimi, an raba shi kamar gida huɗu. Akwai technical know-how, akwai vocational, sannan akwai wanga conventional. Don hakan ga mutum duk da ya iya sarrafa haiwa ya noma, ko ya commanding ɗin shanu da sanda su tsaya, ko ka iya ta sama kura da adda ko zaki don ya hana su cin dabbobi ne. To ba ka cewa in an ka gwada mai yadda zai je kunama ta bindiga ya hukin ba zai iya ba. Sannan babban abin da zai baka labarin cewa ba su da ilimi, cikin su aka iya kauce mahallin bindiga kamar yadda sojoji ko 'yan sanda ka yi, ba sa iya. Yalla da yawa da an gare su shi yasa suka rinjaya, amma da za a yi targeting ɗinsu ba mai iya buɗe mata.
To me ya targeting?
Da za a auna su da bindiga.
To ana auna sun da hajjirage ana kai musu.
To da aka kai musu jiragen suna koyewa, ai halaka su jiragen kai. Wanda adda training ya san yadda za a iya kauce ma jirgin.
To amma ko kwanan an samu wani clip na bidiyo na cewa shi Turji ya ce jirgi bai taɓa kai mashi har ya haye abin gashi ban wannan lokacin ba. Kuma an sha kai har tun aka kai har.
To ni ban san hujja ta ba ko dalili ne na faɗa waɗannan abubuwa. Amma dai tabbas yanzu an kai mai halin.
To zama kuma sha'anin siyasa din hawa yau. Har yau za mu so mai kallon za su zo su ji daga bakinka. Yanzu kai menene matsayinka a halin yanzu? Shin za ka kuma tsaya kujerar ka ne ko dai za ka yi wani abu nan ne domin an riga an yi zaɓe kuma abin nan?
To, alhamdulillahi, wannan ita a tambaya ne hijima daɗi da duk zaman gada ne. Matsayina na ɗan PDP cikakke, na tsaya neman kujerar tarayya in wakilci ƙaramar hukumar mulkin Zurmi da Shinkafi a zauren majalisar tarayya. Amma ita PDP ta ƙasa ta buɗe ma wani tarkace da APC ta zubat ta ƙi ba su takara, ma'ana wakilanmu 'yan majalisar tarayya. Ta buɗe musu kafa ƙasa ga awa 72 a firamare. Sun zo sun samu dama daga PDP su yi takara. Na samu ɗaya daga cikinsu, mun goga da shi, ya yi amfani da mechanism ɗin shi ko kuma dubarorin da yake da su na yadda zai ga an ƙi ni, an ƙi ni. Sai dai inda muka yi wargadandan shi Shinkafi da aka yaye shi ba su so shi ba, kuma sun san zai yaudare su da kuɗi, ba su yadda ba, suka tsaya suka saurare. Amma ni ya zo inda aka haihe ni Zurmi, saboda kwaɗai da rashin halacci da agganawa delegate da shugabannin mazaɓu, an yi yadda an ka yi, aka zuba ƙuri'a, aka ce na waɗi. To alhamdulillahi, ban ji mamakin haɗuwata ba, amma na ji mamakin yadda PDP ta ƙi yadda da halacci na da jajircewa ta cikinta, kuma ta ƙi bin kundin tsarin mulkinta, ita ta rubuta shi da kanta, tunda shi kundin tsarin mulki ya gwada yadda aka dawo a jama'iyya, kuma ya faɗi lokacin da sai ka yi kaka zama ɗan jama'iyya haka bai wani abu. To akan haka na garzaya kotu, kotu ta bi ma haƙƙina, PDP ta ma adalci, kuma wannan dama da an ka buɗe musu suka yi akan daidai aka yi ta.
Wasu na ganin cewa wannan haɗar da kai ko kuma wannan kar ka da aka yi da kace an yi shi ya jawo kaman ƙiyayyarka da ita jam'iyyar taka wanda ya sa ka kai ta kotu, haka ne?
Ba haka ba ne. Ƙyale ni ta yi, ba ta komi da ni, ban da ƙiyayya da ita. Ko gobe ta jawo ni ta sani in yi abu sai na yi, don zama na ɗa mai biyayya da ɗa a gare ta.
Yanzu wa ka kai kotu yanzu?
Yanzu ƙara ta ta shahi hukumar zaɓe, shi wanda muka yi jayayya tare da ita jam'iyyar ta PDP.
Ta ƙasa.
Ta ƙasa.
Na'am. To yake lokacin harayen mu, kaman me yasa ga al'ummarka?
To, saƙo na biyu, tunda an buɗe kamfen, zan yi unhwani da wannan kafa in roƙi jama'ar Zamfara ɗungurungum su fahimci bambancin PDP da APC. PDP ta yi shekaru 16 Mulki baya ta zo ta yi shekaru 8 a yanzu, sun ga masifofi da bala'o'i da suka wakana. To su yi kansu alƙalanci, su zaɓi wacce ta iya gudanarwa, wacce ta tausan al'umma, wacce ta sanin abin da a tattalin arziki. Ina tabbata ma 'yan Najeriya miliyan 200 da muke ciki da wani abu, tabbas ba miliyan 20 da kwana su ci abinci da sahi, su ci da rana, su ci da daddare. Sannan shaidu ne, wutar lantarki kai da kai ɗauke ta akai duk Najeriya ɗungurungum, ba ko wani sashe ba. Wannan ya nuna akwai kasa wurin jagoranci ko shugabanci. Abu na biyu, akwai abubuwan da ya kamata a auna da bakin zaman gwamna Matawalle a jam'iyyar PDP da fita ta yi, shi ma ya zama hujja ga mutane na PDP za su dawo su ƙara zaɓe su bata 'yancin ta, ko waga gwamnati mara alƙibla ita za su zaɓa.
To mun gani batun wannan, ai ta kamar ana cewa ita PDP ita farka wanga abubuwa ɗin tun wancan lokacin, domin rashin wutar lantarki a shugaban PDP na wancan lokacin an taɓa ware kuɗi wajen tiriliyan 3 na abun, amma kuma babu su, babu wutar lantarki har yanzu.
To Buhari ya yi irin waɗanga, shugaban ƙasa Buhari ya yi irin waɗanga maganganu kayan a rantsar da shi da ko sati guda ko sati 2. An bai tambaya wata kawo watsa labarai ta waje ce i ai wargi wuri gare. Yanzu da jin ya zama shugaban ƙasa, ga dola nan ta sabka, to yau nawa dola take? Yana ban kwana. Yau nawa dola take? Sannan shi al'amarin wutar lantarki da yake cewa ai shi Buhari ya investing ɗin kuɗi a Mambila, amma ina tabbata ma ko hanya ba a hiri ba. To me yasa ba a zannawa a yi adalci? Sannan zamanin PDP take shugabancin, shin so nawa an ka samu ɗaukewar wutar lantarki dungurungum Najeriya? Sai dai wani sashi ya samu, wani sashi.
To masu kallon mu, kun dai ji yadda ta wakana tsakaninmu da shi Honorable Salihu Usman Zurmi, ɗan majalisar wakiltar Zurmi ta Gabas, a cikin shiri na Taskar Al'umma daga nan Gusau. Honorable, muna godiya ƙwarai da ka zo muka zanta da kai a cikin wannan shirin. Daga madadin shi Honorable Salihu Usman Zurmi da kuma ainihin jami'an sa da ke wannan shirin ya zama ku ta akwatin talabijin naku, da kuma shi mai wannan gidan Bashir Sanda Gusau. Yahaya Buhari, assalamu alaikum, sai wani makon da Allah ya kai mu.
Maraba da Al'umma TV, tasha ce na gari na kowa.
Maraba muke da Al'umma, tasha ce na gari na kowa.
Al'umma TV ku saurara, tasha ce mai ilimantarwa.
Maraba da